Aka yi arresting yanzu sun ba da labarin sun kama mutum 108, sun yi kaɗan, ba a yi investigating ba. A mutum 108 suna Abuja, jaridar This Day sun ce mutum takwas ne kadai musulmai, mutum 100 ba musulmai ba ne. Kuma ku hukunta su mana, a yanke musu hukunci, a kashe su mana, a kamo sauran. What are we looking for? Me muke nema ne? Tun da kun kama su, sau nawa ana kama ana sake su? Sau nawa? Da haka kuke so shine za a zauna lafiya? An kashe musulmai a Kafanchan, an kashe musulmai a Tafawa Balewa, an kashe musulmai a Lagos, an kashe musulmai a Bamban, an kashe musulmai a Zangon Kataf. Duk wannan an yi, muna nan muna shiru, ba ka da abu ɗaya da muka fara yin da hankali, kuma ku ce a zauna lafiya. Ku yi abun da ya dace mana. Goodluck, an baka acting president. You should know that Allah will question you on the day of judgment about your leadership. All these things are happening under your leadership currently. Muslims are looking at you to see what you are going to do. Wallahi, we are looking at you. We give you time to see what you are going to do. We will not allow this to continue like this. If you want to show to us that you are ready to do justice, don't only waste your time tackling the crisis of Niger Delta. This one that is happening in Plateau State is more important. This is what is most important. Don't waste your time. We give you this benefit of doubt. You are the leader now. You should know that Allah will question you on the day of judgment about this responsibility. And we disagree with the nature of your committee, but let the committee continue working. But you must establish another judicial commission of inquiry. And the culprits must be punished accordingly. They must be punished. Allah ya ba da shugabanci gare ku, dole ku tashi ku yi abin da ya dace. Ba za a riga kashe mutane kamar dabbobi ba. What are we looking for? Menene rayuwar nan ne? Duk garuruwan da muke zaune garuruwan musulmai ne. Garin Bauchi, Yakubun Bauchi ya zo ya kafa, tutar Buba Yero, tutar Usman Dan Fodiyo ne, Allah ya ji kansa. Garin Gombe, Buba Yero ya kafa, tutar Usman Dan Fodiyo ne. Garin Adamawa, musulmi ya kafa, tuta ce ta Dan Fodiyo. Ga Misau nan, tutar Dan Fodiyo ne. Jama'are tutar Dan Fodiyo ne. Sannan ga sunan duk tutotinsa ne. An hana wani musulmi, wani mutum zama a cikin su. Hatta garuruwan da ɗaliban Dan Fodiyo, Allah ji kansu, kafa, an bar Kiristoci suna zaune, babu wanda ya tsangwame su, har shugabanci suna iya yi a garuruwan. Idan ka je civil service, menene ba a basu? Menene ba a basu? Amma mu ga yan uwanmu a garuruwan da musulunci ya kafa, takardar shaida kawai na indigene an hana su. Me yasa ba za a investigating waɗannan ababen ba? Me muke nema ne a rayuwa? Me muke bukata a rayuwa? A haka ake so a ci gaba kawai a ce a yi haƙuri? Shin ku kun yi abun da ya dace a haƙura? Kun yi adalcin da ya dace a haƙura? Kuna ta mai da yaranmu suna zama marayu? Kuna ta mai da yaranmu zuwa suna zama marayu? Tun da aka fara wannan rikici, tun daga lokacin Dariye zuwa lokacin Jonah Jang, yanzu babu musulmin da ya sai ya gaya maka adadin marayun da aka mayar mana da 'ya'ya. Ka kashe mutum ɗaya, ka bar matansa guda uku, ka bar 'ya'yansa guda 20 da 'yan kai. Ka kashe wani, matansa biyu, 'ya'yansa 14. Ka kashe wani, matarsa ɗaya, 'ya'yansa guda biyar. Duk waɗannan sun zama marayu a cikin al'umma. Kuma ga hukumar, hatta a ƙasar nan babu federal ministry na kula da marayu, amma kuna da ministry na wasanni, kuna da ministry na shedanci, amma me yasa ba za ku yi ministirin kula da marayu ba? A jihohinmu akwai ministirin wasanni, akwai ministirin komai da komai, amma babu ministry na kula da marayu. Me ake yi kenan? A haka kuna musu gata ne? Shin kuna zaton irin abin da kuke cewa ana yi ta'addanci a ƙasashen duniya ake a Palestine? Yau ka kashe uban mutum ne, nawa aka yi arresting yanzu? Sun ba da labarin sun kama mutum 108, sun yi kaɗan, ba a yi investigating ba. A mutum 108 suna Abuja, jaridar This Day sun ce mutum takwas ne kadai musulmai, mutum 100 ba musulmai ba ne. Kuma ku hukunta su mana, a yanke musu hukunci, a kashe su mana, a kamo sauran. What are we looking for? Me muke nema ne? Tun da kun kama su, sau nawa ana kama ana sake su? Sau nawa? Da haka kuke so shine za a zauna lafiya? An kashe musulmai a Kafanchan, an kashe musulmai a Tafawa Balewa.
Fahazamuhum, sai wannan masu imani ƙarƙashin Daluta suka rusa su, amma bi iznillah, da izinin Allah da nasararsa. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawuda ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahu mulka, Allah ya bashi mulki, wal hikmata, da hikima, wa allamahu, ya ilmantar da shi, mimma ya sha, abin da ya so. Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'dhin, badan bi ba'dhin, badan Allah yana dukan sashin azzalumai da masu imani ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta lalace da fasadi. Walakin Allah, sai dai Allah, zu fadlin, ma'aboci kyauta ne mai yawa, alal alamin, ga talikansa.
Fahazamuhum, sai suka rusa su, bi idnillah, da taimakon Allah. Suwa kenan? Su ne Taluta da mutanensa. Wa qatala Dawudu, Dawudu shine fa'ilan, ya kashe wa Jaluta, shine maf'ulun bihi. So a nan sai Dawudu ya kashe Jalut. Shi Dawud shine Abu Sulaiman. Asalin Abu Sulaiman a magana mafi ganci shine Dawud din, yana cikin sojojin da suka yi yaƙi ƙarƙashin Dalut. To sai shi Dawud ya kashe Jaluta. Jaluta kuma shine kwamandan kafirai. Akwai kisas da aka kawo, malaman tafsiri da dama sun kawo cewa mubaraza aka yi. Shi Jalutan ya goge wajen yaƙi, tsoronsa ake ji, sai fito yi mubaraza, irin wannan physical combat da ake na mutum ɗaya ɗaya. Sai fito sai ce wa isa ya zo ya tunkare shi. Sai shi Dawud ya fita, yana fita ya tunkare, sai Allah ya bashi nasara akan Jaluta. Dalilin wannan Allah ya ce wa atahu Allahul mulka, Allah ya bashi mulki shi annabi Dawud. Wal hikima, ya bashi hikima. Ibn Abbas ya ce annubuwa, annabta, ya zama annabi. Wa allamahu, kuma Allah ya ilmantar da shi mimma ya sha, abin da ya so, ya bashi ilimi kala kala. Arama ka ba mu misali ko guda ɗaya.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya kenan ko, aya ta 80. Wa allamnahu san'ata labusin, Allah ya ce mun ilmantar da shi yadda ake kera kamar sulken yaƙi, kayan yaƙi. Litufsidakum min ba'sikum, dan wannan ya kare ku a filin daga. To ya goge, ya injiniya ne in aka zo wajen kera kayan yaƙi. Ya ce abin da Allah ya ilmantar da shi. Kuma wannan shine misalin da Adam ma ya kawo. Akwai ƙarin misalai da dama. An ka ƙara wani kamar cikin Suratul Namli, yana jin maganin tsuntsaye. Walaqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuha an-nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay wa laha inna hadha lahu al-fadlul kabir. Cikin Suratul Namli aya ta 15 da 16 har zuwa aya ta 17 duka. So in ka duba waɗannan ayoyi, Allah ya ilmantar da shi jin maganar tsuntsaye. Yasa Allah ya ce wa allamahu mimma yasha, Allah ya ilmantar da shi abubuwan da ya so. Kuma Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa, wa fi qira'atin walaula difa'u, ana iya karanta da walaula difa'u, ko a ce difa ko daf'u. In ka ce daf'ullahi, tunkuɗewa ne na Allah. Amma in ka ce difa, difa'u, Allah difa'un, bi ma'ana shi yake tunkuɗewa. Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu. Ba dan Allah yana dukan wasu azzalumai da wasu masu imani ba, ya ce lafasadatil ardu, da duniya ta lalace. Sai Allah ta'ala ya kawo na ƙwarai da in an yi barna sai su yi me? Sai su gyara. A nan kawai sai ce ƙasa ta lalace. Ƙaran ma za ka yi mana misalan irin lalacewa?
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wannan zai zama cikin Suratul Hajji aya ta 40. Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'dhin, ba dan Allah yakan daki sashin wasu azzalumai a dake su da masu imani ba, ya ce la huddimat sawami wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi hasmullah. Da dalilin zalunci da sai an rusa duk wuraren ibada. Allah ya ce za a rusa wajen ibadan Yahudu, a rusa na Nasara, a rusa wurin taron su, a rusa masallaci. Allah ya ce in ba dan akwai masu tsayawa sai an yi adalci ba, da wuraren ibadu dukka an rusa su a bayan ƙasa. Shine walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'dhin la fasadatil ardu. Saboda ai ba wurin da ke da daraja a bayan ƙasa ga duk wani mai addini kamar wurin addininsa. In ka ɗauki musulmi, inda yake daraja masallaci. In ka ɗauki wanda yake ba nasare, wurin addininsa shine wurin ibadarsa. So kowa haka ne. Sai Allah ya ce in ba dan yana kawo na ƙwarai suna tabbatarwa a tabbatar da doka a bayan ƙasa ba, da azzalumai za su kai matakin da ko ɗakin Allah sai sun sa a rusa shi. Ba ma ibada ba, rusa ma sai an yi. Walakin Allah, sai dai Allah zu fadilin, ma'aboci falala, Shine al'ata al-kathir alal alamin ga talikai ne. Allah ta'ala ya kara mana falalarsa, kuma Allah ta'ala ya kara bayi na kware a bayan ƙasa. Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah, duk waɗannan ayoyi da ake ta karanta mana a suratul baqara a Qur'ani, Allah ya ce natluha alayka, muna karantawa a kanka annabi Muhammad, bil haqqi, da gaskiya, wa innaka, lalle kai, laminal mursalina, kana cikin manzanni bayan zamanka annabi. Tilka wannan ismul ishara ne na abu mace da ke nesa. Ayatullah kuma jam'i ne na ayatun, sai a ce ayatullah, ayoyin Allah. Natluha alayka bil haqqi, muke karanta maka annabi. Allah da kansa yake karanta annabi Qur'ani ya ji? Mala'ika yake karanta masa.
لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Wannan cikin suratul qiyama kenan ba, aya ta 16, 17, 18, 19. Allah ta'ala yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Lokacin da ake ba annabi wahayi yana gaggawan karanta, sai Allah ya ce kar ka kada harshenka dan kai gaggawa da shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, haƙƙin tara masa qur'ani da karantarwa na Allah ne. Fa idza qara'nahu fattabi qur'ana, ay fattabi qira'atahu wa tilawatahu. In mala'ika Jibril ya zo yana karanta, ka riƙa bin karatunsa. Don me? Don shi ke saukowa da qur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakun minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin, cikin shu'ara ko aya ta 193 da 4 da 5. Kaga shi yake sauko da qur'ani yake karantawa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka natluha alayka bil haqqi shine muna karanta maka, ai muna turo mala'ika da umarninmu ya karanta maka, saboda mala'ika ke karanta annabi qur'ani, ba shi Allah subhanahu wata'ala da kansa yake karanta masa ba, mala'ika ke zuwa da wahayi. Don haka natluha alayka bil haqq iya nufin mu muka jibinci al'amarin turo shi da saƙon. Wa innaka, lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laminal mursalin, kana cikin manzanni. Don haka annabinmu annabi ne kuma manzo. Allah ya kira shi da annabi kamar aya ta farko a cikin suratul tahrim, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, kaga an ce annabi. Anan kuma aka ce wa innaka laminal mursalin, kuma ya zama manzo. So shi annabi ne kuma manzo. Annabi ta ɓangaren jaddada saƙon waɗanda suka rigaye shi, manzo ta ɓangaren da ya zo da sabuwar shari'a kuma ya zo da sako zuwa ga waɗanda ba su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.